Alhaji Abdullahi Aliyu Usman, kai ne shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya za mu ce ta masu naƙasa ta Najeriya gaba ɗaya. Gashi kuma yanzu za a yi wannan biki, ko in ce murnar rana ta naƙasassu ta duniya da ake a duk ranar 3 ga watan Disambar kowace shekara. Me za ka ce kan ranar a gurguje?
To, abin da zan ce a ranar dai, rana ce dai ta farin ciki, tunda shekara-shekara take zuwa, kuma Allah ya sake gwada muna wannan shekaran ta sake zagayowa. Don haka rana ce ta farin ciki, sannan rana ce da za mu samu dama mu yi kira ga hukuma, waton gwamnati, domin ta yi ƙoƙari, gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta yi koyi da sauran gwamnatoci na wasu ƙasashe na ganin cewa al'umma masu naƙas na Najeriya su ma an dama da su a wajen jagoranci. Don dama taken wannan shekarar namu shine ƙoƙarin a dama da mutane masu naƙas wajen al'amuran jagoranci kan yadda al'amuran rayuwa za su tafiya bayan wucewar ciwon COVID-19.
Yau, Alhaji Abdullahi, wani irin mukami na jagoranci kake magana?
To, mukamai nake magana, ba mukami ba. Mukaman da nake magana kuma sun fara ne daga gwamnatin tarayya, gwamnatoci na jihohi da kuma ƙananan hukumomi. A ɓangaren gwamnatin tarayya, muna dai kira ne ya zama cewa mun samu jagoranci, shugabanci a cikin al'amuran zartarwa. Wato ya zama cewa akwai minista daga cikin mutane masu naƙas, wanda duk lokacin da shugaban ƙasa zai zauna da sauran mutane domin a zartar da wasu abubuwa, akwai wani mutum mai naƙas wanda yake shi ma minista na, wanda yake ya san matsaloli na mutane masu naƙas, ya san abin da muke buƙata lokacin da duk aka zauna za a ba da shawarwari, da kuma lokacin da za a zauna a yi kasafin kuɗi domin zartar da ayyuka ga al'ummar ƙasa. Sai zama mu ma akwai wani daga cikinmu wanda yake shi ma yana da naƙas, ya ba da tashi gudunmuwa wajen shawarori kan abin da ya kamata a yi ma mutanenmu, da kuma wajen kasafin kuɗi da ake na ƙasa, cewa ga kuɗin da ya kamata a ware domin a yi ma mutane masu naƙas wasu abubuwa. Saboda mutanen da suke zuwa wajen nan suna wakiltar mu wanda ba su da naƙas, ba san abin da yake damun mu ba. Karin maganan nan na Hausa da yake cewa mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ne kan ruwa. Turawa kuma suna wani karin magana wai sai ce wanda ya saka takalmi shi ya san inda yake suka shi.
Wato ma'ana, Alhaji Abdullahi, kuna so a muku minista kenan na nakasassu da watakila wasu mukamai irin waɗannan.
Muna so a yi muna minista na nakasassu, muna so a yi muna masu ba gwamna shawara kan harkokin nakasassu a ɓangarori daban-daban. Haka zalika kuma muna buƙatar a yi muna kwamishinoni a jihohi na nakasassu da kuma masu ba da shawara. Hakanan kuma muna buƙatar ya zama cewa a ƙananan hukumomi akwai kansuloli masu naƙas, sannan akwai kuma wasu mutane masu naƙas da suke ba da shawara kan harkokin mutane masu naƙas a ƙananan hukumomi.
Wato idan aka duba, ai kamar ɗazu da kake magana, kace taimako da ake bayarwa ko tallafi wani lokacin a yi taruka ga irin waɗannan irin mutanenku kamar bai wadatar ba, misali a raba wasu kaya irin na abinci da sauransu.
Eh, abin da nake magana shine su dai waɗannan na nake magana da ake cewa su wakilce mu, waɗanda ba san meye bukatocin mu ba. Kawai sai su yi tunanin sadaka muke nema ko kuma tallafi. Misali, ga shekara sai a tara mu a ɗebi kuɗin gwamnati a a so shinkafa da atamfa da shadda. In aka ɗauko shinkafa, kila misali sai a ce an bani buhu ɗaya. To abinda nake magana shi, an ka bani buhu ɗaya na shinkafa, ni canye shi a ji wannan watan, to sauran wata ɗaya shin ƙasa zan ci ko kuma zauna zan yunwa ta kashe ni? In aka bani yadi 10 ko yadi 5 na shadda nissa, Kafin wata shekara fa, tunda su kaɗai ne aka bani sun yage, to tsirara zan fita ko kuma gida zan koma in zauna, ba na fitowa ƙofar gida sai wata shekara ta yi an sake bani wani kaya sannan in sa. Wannan ya nuna cewa mutanen da suke wannan ba san abin da muke buƙata ba. Sannan sai kaga gwamnati ta zo wai an ɗauko gwamna ko kuma wani kwamishina an riƙa lasfika ana buga ƙirji wai an tallafa ma mutane masu nakas, an taimaka musu, an sa su layi ana ba su buhun shinkafa. Ba shi muke buƙata ba. Ku kira mu, mu da muka san kanmu za mu faɗi abin da muke buƙata. Kaɗan daga cikin abubuwan da muke buƙata, muna buƙatar mutane masu nakas su samu ilimi, kuma ilimi kwararre, ilimi na ƙwarai domin samu dogaro ga kai. Akwai sana'o'i na zamani irin waɗanda na tabbatar mutanenmu suna iya yi, sai a zo a koyar da su sana'o'i, a ba su kuma abubuwan da za su samu su yi sana'a domin su samu dogaro ga kai. Wani lokaci da yawa sai in ga gwamnatoci an zo ana ta yi kuwa wai gwamnatin jiha kaza ta ce za ta hana bara, sai a zo a kama mutane masu nakas ana cewa wai an hana bara. Ya ko za ka yi ka ce ka hana bara tun da baka ɗauki tushen hana bara ba? In fa gwamnati tana son ta hana bara, mataki za ta ɗauka na hana bara. Mutanen nan dai da suka tashi gaba ɗaya al'ummarmu, illolin da suka samu suka sa suna bara illoli masu yawa ne, kuma sun ɓangarantu. Na farko dai, iyayen mutane masu naƙasa suna taimakawa wajen bara, gwamnatoci suna taimakawa wajen bara, malaman addini suna taimakawa wajen bara, al'umma inda aka haifi mai naƙasa suna taimakawa wajen bara. Ban san ko ina da lokaci ba bale in yi bayanin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya.
Amma dai Alhaji Abdullahi, ka sani mai koda mai ma wanda ba shi da kowace na ƙasa yau yadda talauci ya addabi talakawan Najeriya, idan aka ɗauki buhun shinkafa ɗaya aka ba shi, sai wani sai ya yi wata yana tsalle yana murna fa.
Eh, wannan gaskiya ne. To amma ai abin da nake magana, to bayan ya yi wata yana tsalle yana murna, bayan watan kuma me zai koma ya kuka na wata 11. Saboda mi? Saboda wannan aka bashi ba a nuna mai inda zai je ya samu wanda zai ci gobe ba.
A taƙaice a ƙarshe kenan, ɗazu waɗanne ƙarin bayani kace ko kana da lokaci ko ba lokaci, dama kake son faɗa?
Ina so in faɗa maka cewa a gwamnatocin da suke cewa suna son su hana bara, inda gaskiya suke. Na farko dai, kamar yadda lissaho ɓangarorin da suke taimaka ma al'umma wajen bara. Da yawa za ka ga, ni na gani da idanuna, a wani yaro accident ya yi, sai ɗaya aka cire mai ƙafa. Bayan an cire mai kafa, kawai an kashi asibiti ya warke, kawai iyaye ne sai suka fara magana cewa Allah sarki, wai yanzu bara zai, sai suka da suna ƙoƙarin su samu roba su ba shi je ya fara bara. Allah ya samu zo wajen, sai muka zauna muka fara yi musu bayanin cewa Allah fa da ya jarabe shi ba cewa ya bara ba, da sauransu da sauransu. Na biyu kuma, gwamnati ba ta son mutane su barbara, faɗa kawai take tana cewa tana son al'umma su barbara masu naƙasa. Don ba zai zo kawai mutanen da suka tashi cikin al'umma an ɗauke su mabarata ba, kawai sai ku zo ku ɗauki abin yekuwa ku yi kuwa ku ce za ku hana bara. Sai kun tanada musu abin da zai hana su bara. Al'umma unguwar da aka haihi yaro mai naƙas suna taimaka ma yaron nan wajen naƙas. Abinda kullum nake faɗa lokuta da dama, sai ka ga wani misali an samu yaro yana da naƙas, tun da safe wani ya tashi da mota ta ko da babur zai ɗauki yara ne ya kai makaranta, sai ya samu ɗan makwabci ne ya fito wanda yake bara, sai ya sa hannu cikin aljihu sai ya ɗauko ₦50 ya bashi ya sadaka, shi kuma sai ya ɗauki yaran shi ya kai makaranta. In dai kana so ka taimaka mai, me yasa ba za ka taimaka mai ka haɗa shi da yaran ka kai makaranta ba? Ko kuma a baka da zarafin wannan, akwai mai faci a unguwarku, akwai mai gyaran babur a unguwarku, sai ka ɗauke shi ka kai yaron nan a koya mai sana'a domin ya samu dogaro ga kai. Kaga wanda yake taimaka ma ƙaramin yaron nan yana baya sadaka, ba ho taimaka ma yaron nan ba, ya taimaka ne wajen kashe zuciyar yaron nan. Sannan abu na gaba shine malaman addini. In zai magana kan malaman addini, na so kawai in ce kawai malaman addinin da shi ni shine addini na, wato addinin musulunci. A malamanmu na addini sun sani cewa addinin musulunci bai yadda al'umman musulunci su je su yi bara ba. Akwai hadisai da dama da suka yi magana cewa hannu wanda yake sama ya yi alferi da hannu wanda yake ƙasa. Wani hadisi yake cewa da ka je ka miƙa hannu ka ce wani ya baka, gara ka je daji ka yanko itace ka zo ka aza bisa bayan ka zo ka sai suwa. To amma marmakin malamai su wayar da gwamnati akan cewa mutanen nan da Allah ya aza muku jagorancin su ba bara ya kamata ku bar su ba, ku aza su ga sana'o'i, ku sa su ga ilimi. Sai malamai sai su yi shiru, sai mutane su ɗauki cewa mai naƙas a wai bara Allah ya halicce shi.
Ban manta akwai wani lokaci a birnin Kebbi na ga wasu yara yan ƙanana suna bara, sai ni tambaye su na ce ina mahaifansu, sai suka ce mahaifansu suna cikin kasuwar birnin Kebbi. Ni tahi ni shiga kasuwa ni iske mahaifin ɗaya daga cikin yaran nan, ina ƙoƙarin in nuna mai cewa to abin da ke so ka gane, yaran nan yan ƙanana ne za su iya zuwa makaranta, baran nan ba zai amfana musu. Ya ce malam ka sa abin nake so in faɗa ma? Ya ce a. Ya ce kaga da Allah ya yi su guragun nan, Allah ya halicce su don su yi bara. In fa ba su yi baran nan duniya ba da ka gani, lahira sai sun yi shi. Sai ni ce mai malam lahira ba a bara. A taƙaice dai bai yarda da magana na ba. To kaga wannan gaskiya laifi ne na malaman addini. Shi yasa ni ce ma abun da yake sa a yi bara ya haɗa al'ummomi da yawa, gidan da aka haifi mai na ƙasa, unguwar da yake, malaman addini, uwa uba gwamnati da ba ta ɗauki aikinta da muhimmanci ba.
Masha Allah, Alhaji Abdullahi Aliyu Usman, shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu naƙasa ta Najeriya, JONAP, mun gode ƙwarai da gaske. Ina jin sunan ƙungiyar kenan ko?
Ya.
JONAP.
JONAP.
Yawwa, to mun gode ƙwarai. Muna fata sai Allah ya ba mu dama lokacin ma sake wata zantawa irin wannan.
Na gode.
Masha Allah, yawa.